Al-jihad. Wa ma adrakum mal jihad. Me yasa ake jihadi? Saboda isar da saƙon Allah. Alqital ake, ba alqatl ba. Sallallahu alaihi wasallam yana ce: "Umirtu an uqatila nas." An umarce ni in yaƙi mutane hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah. In yaƙi mutane har su musulunta. A tarihin musulunci ka taɓa jin an ɗaga takobi aka ce ka musulunta ko a kashe ka? A tarihin musulunci babu wannan. Abinda ake cewa a yi yaƙi, mutane su yi saranda, su yadda a karantar da addini, babu tsangwama, babu fitina, babu tashin hankali. To wannan kuma shine abin da sahabbai suka yi fiye da yadda kowa ya yi. Sun yi yaƙoƙa tare da manzon Allah, sun sha wuya kafin musuluncin ma a ba su damar su yi shi. A wannan lokacin da suke wannan gwagwarmaya, akwai wanda sun rasa rayukansu, akwai wanda sun sha azaba, akwai wanda har ya mutu tabon da ke a jikinsa ba zai warke ba. Akwai irin su Khabbab, irin su Bilal, irin su Yasir, matarsa Sumayya, ɗansu Ammar, irin su Zinnira, irin su Amir ibn Fuhaira, ga sunan da yawa. Kai shi kansa Sayyidina Abubakar, duk darajarsa da dattakunsa da arzikinsa, zamansa babban mutum mai kuɗi, ba don ƙabilar Banu Taim sun fito sun jajirce ba, suka karɓe shi hannun Utbatu ibn Rabi'a, da labarin ya kasance ba haka ba. To daga ƙarshe dai Sayyidina Abubakar ya amfani da kuɗinsa, duk wanda suke bayi ne sai ya saye su, ya ‘yanta su, ya musuluntar da su. Don haka sun zo da rayukansu da dukiyoyinsu da duk abin da suka mallaka, suka tabbatar da addinin musulunci. A tsawon zaman manzo Allah a Madina, yaƙi ake babu hutawa. In ka duba, a shekaran farko aka yi yaƙin Badar, shekara ta biyu kai, farkon ta biyu, shekara ta zagayo aka je Uhud, aka gama yaƙin Uhud aka je Abuwa, aka gama aka yi Khandaq, aka gama aka yi Gazwatu Sawiq, daga nan aka yi Gazwatu Ta'if, Gazwatul Kadar, Gazwatu Bahran, Gazwatu Bani Mustalaq, Gazwatu Bani Nadir, Gazwatu Bani Sulaim, Gazwatu Bani Quraiza, Gazwatu Bani Qainuqa, Gazwatu Bani Lihyan, Gazwatu Bani Buwat, Gazwatu Tabuk, Hamra'ul Asad, Gazwatu Hunain, Gazwatu Khaybar, Dumatul Jandal, Zatul Riqa, Gazwatu Dhi Amr, Gazwatu Dhi Qiran. Aka zo aka yi Gazwatu Safwan, Gazwatu Najd, Wadil Qura, sannan aka yi Fathu Makka. Duk waɗannan yaƙuƙa manzo Allah ya fita da kansa sallallahu alaihi wasallam, banda saraya, ƙananan yaƙuƙa waɗanda yake tura wasu mutane su je su yi wani aiki na jihadi su sake dawowa. Wani muhimmin abu game da jihadin sahabbai shine cewa sun yi shi tsakani da Allah. Duk wanda yake yaƙi a zamanin manzo Allah, abin da yake so shahada. An samu Sa'ad ibn Rabi' a yaƙin Uhud, tsakanin sara da suka 70 a jikinsa. Manzo Allah ce ba Zaid ibn Sabit, ka je ka duba mini ina labarin Sa'ad ibn Rabi. Ya zo ya same shi yana ɗaukar rai. Sa'ad ya ce musu, ina da saƙonni guda biyu. Ka ya gaya ma manzo Allah ina gaida shi, kuma ina roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. Ka faɗa ma ‘'yan uwana Ansar, wallahi ba su da uzuri a gaban Allah in suka bari aka isa ga manzo Allah a cikinsu akwai mai motsi a idanunsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙare rayuwarsa a cikin sha'anin jihadi da isar da saƙon musulunci. Kafin cikawarsa ya naɗa wata runduna ta Usama bin Zaid, wanda yake su je yankin Balqa a cikin ƙasar Jordan da Darum da kudancin Falasɗin da kuma yankin Gaza. Babban makasudin manzo Allah a wannan lokaci, rayuwarsa ta zo ƙarshe-ƙarshe, Ana gudun abin da zai iya faruwa bayan cikawarsa. Mutane su raina addini, su ɗauka tun da jagora ya tafi addini ya ƙare. Don haka bari a je a tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Sai aka je yankin da ya fi kowane ƙarfi. Amma cikin ikon Allah, Sayyidina Usama yana shirin rundunarsa. Ya zo ya ban kwana da manzon Allah, amma ya tarar da jiki ya riga ya ɗumama. Ya yi zafi, har manzon Allah baya iya buɗe baki ya masa magana. Manzon Allah yana so ya masa addu'a ta cin nasara, amma sai da yatsa yake masa nuni. Ƙarshe Allah ya karɓi ran manzon Allah, Usama bai riga ya tafi ba. Nan dai aka yi ta fama da Sayyidina Abubakar cewa wannan runduna ba sai ta tafi ba, tunda manzon Allah ya cika. Ya ce sam, ba zai abin da manzon Allah ya zartas ni in janye shi ba. Abin da manzon Allah ya hasashe din sai da ya faru. Domin garuruwa da yawa da suka ji cewa rayuwar manzon Allah ta zo ƙarshe, sai suka ɗauka addinin ma gaba ɗaya ya zo ƙarshe. Don haka sai suka yi ta ridda. Sai da Abubakar ya kafa tutoci 10, ya zaɓo barade daga cikin sahabbai ya ba su domin su je wurare daban-daban su yaƙi murtaddai. Kuma a daidai wanda lokacin annabawan ƙarya sun bayyana, don haka sai suka samu rana domin su yi shanya. Kaman Musailima al-Kazzab, kaman Sajahi, Tulaihat al-Asadi, Aswad al-Anasi da sauransu. To abin da zai ba mu sha'awa da mamaki shine a duk yaƙoƙan nan an fi musulmi yawa, amma kuma sun gamu da taimakon Allah. Misali a Yamama, babban yaƙi ne na ridda na mutanen Musailama. Kusan mutum 600 suka yi shahada cikin musulmi. Amma fa rubu'in rundunar Musailama mai mayaƙa 40,000, rubu'insu sun kwanta hagu. Sama da 10,000. Ƙarshe da kansu mutanen Musailama bayan an kashe shi suka je suka nemi sulhu. Khalid ibn al-Walid ya rattaba hannu akan yarjejeniya da su, kuma cikin ikon Allah daga baya dukkan suka dawo musulunci. A wannan yaƙin ne Sayyidina Ali ya ribaci Khawla bint Jafar al-Hanafiya, mahaifiyar ɗaya daga cikin imaman 'yan Shi'a na wasu ɓangarori, shine Muhammad ibn al-Hanafiya. Bayan da aka gama murƙushe tawaye, aka gama da yaƙin ridda, sai Sayyidina Abubakar ya sake tada rundunonin yaƙi, ya tura a yankin Farisa da kuma yankin Kiristocin Sham. An yaƙoƙa da dama. A Yarmouk, musulmi 27,000 ne, amma sun tunkari rundunar sojojin Kiristoci 120,000. Suna 27,000. Kafin a gama yaƙin dai Mahan, ko in ce kafin a fara yaƙin, Mahan shugabansu ya ce yana so ya gana da Khalid ibn al-Walid. Khalid ya zo ya ce ku nawa ne? Khalid ya ce me ma'anar wannan tambaya? Ya ce mun samu labari talauci ne muku yawa, kun zo ku yaƙi don ku samu abinci. To ku ƙirga min ko ku nawa ne, zan ba kowannenku dinari 10 sai ku koma ku gida. Bahaushe ya ce karen bana? Sai Khalid ya ce a'a, kai haƙuri ala sabbe ne. Mu ba abin da ya fito da mu ba kenan. Mu mutane ne da Allah ya mu muna shan jinin ɗan adam, muna jin daɗinsa. Sai aka ce mana Farisawa jininsu ya fi na kowa daɗi. Ai ko sai jikinsa ya fara ɗaukar ɓari. Da aka fara yaƙi suka fara jin ji a jikinsu, gaba ɗaya sai suka tsorata suka arce. Allah ya ba musulmi nasara a kansu. A yaƙin Yarmouk ne musulmi suka yi wani abin da a tarihin ɗan adam ba a taɓa samun irinsa ba. Saboda Allah ya jarabce su da ƙishi. Aka samo ruwa kaɗan, duk wanda za a ba sai ya ce a kai ma wane, na ga ya fi ni wahala. Haka aka riƙa zaga har wasu suka rasa ransu suna zaɓin ‘yan uwansu, kamar yadda Allah ta'ala ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasas. Wannan fa shekaru kusan shekaru da dama bayan cikar manzo Allah Sallallahu alaihi wasallam. Zamanin khalifancin Umar aka ci gaba da jihadi, aka je Qadisiyya, aka yi gawurtaccen yaƙi wanda sahabbai suka ba da rayukansu, suka nuna jarunta, suka nuna rashin tsoro. Lokacin da ake samun nasarori, Sa'ad ya tada ɗan aike domin ya je Madina ya sanar da sarkin musulmi ga abin da ake ciki. Amma abin ban sha'awa da ban mamaki shine wanda ya zo, sai ya zo bakin gari, baƙo ne, sai ya gamu da Sayyidina Umar akan jaki, ya juye kafafunsa gefe ɗaya na cin gurasa. Haka sai ɗauka ordinary talaka ne. Sai ya tare shi, ce, "Kai, daga ina?" Ya ce, "Daga Mada'in." "Ina labari?" Ya ce, "Musulmi sun yi nasara." Ya ce, "Kai, ƙaramin labari." Ya ce, "Mu je wurin sarkin musulmi." Haka ya zura da gudu, Sayyidina Umar na biye da shi. Sai da suka shiga gari, ya ga ana "Allah ya taimaki sarkin musulmi." Ya ce, "A ashe wai sarkin ne yake tare da shi ana." So a taƙaice, lokacin da Sayyidina Umar ya zo, duk ayyukan jihadi da Sayyidina Abubakar ya zo da su ya fara, da yake Sayyidina Abubakar bai yi tsawon rai ba, shekara 2 da rabi ya yi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Sayyidina Umar ya dora daga nan, sai ya kasa jihadi ɓangare biyu: ɓangaren gabas wanda ya haɗa da yankin Iraki da biranen Farisa har cikin ƙuryarsu, da ɓangaren yamma wanda ya haɗa ɓangaren Sham da Misra da Libya. To a yankin gabas, sojojin musulmi na sahabbai sun ci garuruwa masu ɗimbin yawa inda aka ajiye mutane suna karantar da addini. A nan ne suka ci Kaskar da Sabat da Mada'in, wadda ita ce hedikwata Farisa a wancan lokaci, da Jalula da Tustar da Jundi Sabur da Nahawand. Sannan sai suka kutsa wajejen Hamadan da Rai, Rai ita ce Tehran, da Kumsi da Jurjan da Tabaristan wadda ana kiranta Mazandaran, da Azerbaijan da Khurasan. Duk waɗannan yankuna ne da birane da su kasance ƙarƙashin daular Kisra ta Farisa masu bautar wuta. Aka je aka kafa tutocin musulunci, aka gina masallatai, mutane suka riƙa shiga addinin Allah jama'a jama'a. Daga nan ne aka ɗauki yanki na biyu, ƙasar Misra, wadda a wancan lokaci tana cikin riƙon Romawa. Ita ma aka buɗe manya-manyan biranenta irin su Bilbis da Umdanin da Iskandariya da duk garuruwan da suke tsakaninsu. Sannan sojojin musulmi suka zarce zuwa Barka da Tarabulus, suka kuma samu cikakkiyar nasara, suka shigar da su a cikin daular musulunci. Kai, kafin daular sai ƙarshe Sayyidina Umar ta zo ƙarshe, ya gama da manya-manyan dauloli na duniya na wancan lokaci masu ƙarfin soja da ƙarfin tattalin arziki, su ne daulolin Farisa da ƙasar Roma. Kuma ya shigar da karantawa addinin musulunci daga nan ɓangaren gabas har zuwa birnin Sin, China kenan. Sannan kuma ya game dukkan yankunan duniyar da take raye a wancan lokaci. To da haka ne musulunci ya waye gari shine addini mafi ƙarfi wanda hukumarsa ita kaɗai ke faɗa a ji a duniya a wancan lokaci. Sai aka kawar da ƙabilanci da faɗace-faɗacen al'ada da aka saba, mutane suka samu walwala da 'yanci a ƙarƙashin daular musulunci. Sannan aka ajiye malaman sahabbai ko'ina suna karantar da mutane addini. A cikin littafin Muƙaddara ta riga fata, wanda mai gabatar ya nuni a kansa, mun kawo darussa da yawa da suka danganci jihadin sabon manzo Allah a wannan lokaci. Daga ciki mun fahimci cewa duk nasarorin da aka samu a yaƙoƙin khalifofi, musamman daular Abubakar da Umar har tsakiyar khalifancin Usman, duka jagororin sahabbai ne. Kusan ba wani sahabi mai jini a jika wanda bai shiga jihadin faɗaɗa daular musulunci da ya da saƙon Allah zuwa duniya ba. Yanzu misali mu ɗauki yaƙin Ƙadisiyya. Mutum 70 daga cikin ahlu Badar suka je yaƙin Ƙadisiyya. Mutum 300 daga cikin ahlu Bai'atir Ridwan. Mutum 300 daga cikin wanda suka yi Fathu Makka.
Mutum sama da 700 daga cikin 'ya'yan sahabbai waɗanda lokacin da ake Fathu Makka su yara ƙanana ne. Abu na biyu, sun bayyana tsananin jarumta wadda ta zarce hankali. Sannan sun gamu da taimakon Allah da karama wanda aka ruwaito. Misali, sun tsallaka tekun Dijila babu jirgi, wanda hankali kamar bai iya ɗaukar wannan. Sannan abu na uku, sun riƙe amana. Saboda mai? Saboda daman sun je jihadin nan ne ba don samu wani abu ba. Da aka zo da kayayyakin Kisra, rigunansa, warewarinsa, agogonsa, munduwarsa, komai nasa dukiya ne. Aka zo da kayan iyalinsa. Sai dana Umar ya ce, "Inna man addau hadha la umana." Wanda suka kawo wannan ba su ɗauki komai ba, amintattu ne. Sai da na Ali kalle shi ya ce, "Ai daga gare ka ne." Ya ce, "Ai kai ne ka zamo na ƙwarai." Sai suka zamo na ƙwarai talakawa gare ka. Walau rata'ta la rata'u. Da ka ɗan taɓa su ma za su taɓa. Haka shugaba in ya zamo tsayayye mai gaskiya, sai Allah ya bashi talakawa masu gaskiya, ya bashi mataimaka masu gaskiya, ya bashi ma'aikata masu gaskiya. Da ya ɗan soma ya ɗiba kaɗan, to shikenan kuma kamar carbi ne an ɓalle shi, gaba ɗaya 'ya'yan za su zube.